Shugaban ƙoli na ƙasar Iran, Sayyid Mujtaba Ayatollah Ali Khamenei, ya ba da umarnin cewa dole ne tataccen uranium na ƙasar Iran ya ci gaba da kasancewa ƙasar Iran ba tare da an fitar da shi ƙasashen waje ba ko kuma an kai shi wata ƙasa da sunan ajiya. A daidai lokacin da kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya miƙa shawarwari ga shugaba Xi Jinping na ƙasar China akan shawarwari akan yadda za a ɗauki uranium na ƙasar Iran a kai shi ƙasar Rasha da sunan ajiya. Amma sai dai Iran ta riga da ta yanke hukuncin cewa tataccen uranium nata dole ne ya ci gaba da kasancewa cikin ƙasarta sakamakon a ɗauke shi a je da shi ƙasashen waje ko kuma a kai shi wata ƙasa da sunan ajiya. Wanda wannan magana, wannan umarni ne da shugaba Mujtaba Ayatullahi Ali Khamenei ya ba da sabo, wanda tun kafin yanzu sun saba ba da ko kuma yanke wannan hukunci na cewa babu inga za su fitar da uranium ɗinsu, dole yana cikin ƙasar Iran. Kuma ban ga laifinsu ba, kuma ina tare da su, ina goyon bayan su akan wannan hukunci da suka yanke. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata gargaɗin da Iran ta bawa Amerika da Isra'ila shine idan aka kuskura aka sake kawo mata hari, za ta yi enriching uranium ɗinta daga 60% zuwa 90%, wanda zai ba ta damar mallakar makamin nukiliya kai tsaye. To idan ta ɗauke shi ta kai shi ƙasar Rasha, in an kawo mata hari ba sai an bi hanyar diplomasiya an ce an so shi da ƙasar Rasha kan na a kawo ta yi abun da ta ce za ta yi. So kaga, amma idan yana cikin ƙasarta, kai tsaye da an keta mata ko aka kawo mata hari, za ta yi enriching ɗinai into 90%, tunda ta ce za ta iya, kuma za ta yi ƙirƙirar makamin nukiliya a lokacin da ta ga dama. So ina goyon bayan Iran akan wannan hukunci da suka yanke.
Mai magana da yawun sojojin Iran ya fito yana bayyana cewa lalle lalle sun kashe wato akalla sojojin Amurka kusan 500, sannan kuma su ya nuna cewa akwai waɗanda da dama sun jikkata, sannan kuma ya nuna cewa akwai wanda kuma suka kama hannu da hannu, wadda yanzu sojojin Amurka da dama suna hannun wato sojojin Iran, wanda take cewa Amurka idan har za ta ci gaba da turo sojojinta a Strait Hormuz, to lalle lalle zai zamto wato wajen gawarwakin sojojin Amurka a nan wajen. Tabbas in dai ya turo, to za a shafe su. Idan kuma bai yadda ba, ya ci gaba da turowa. Wannan shine kudurinsu kuma shine niyyarsu. Duk wani wanda zai zo ya daga musu yatsa akan hakkinsu da kuma iyakarsu da wasu abubuwa, to za su taka shi. Ƙasar Amurka ƙasarsu ce ta wato wanda dama abokan gaba ne tsakaninsu, to suna ja musu kunne lalle lalle su kiyaye su, su kiyaye su. To Allah ya samu dace. I following, I liking, I sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da tunatarwa da faɗakarwa. Mun gode.
Ka san a da fa Falastinawa sun zalunci Banu Isra'ila.
Su Falasɗina.
Falastina da kake gani, kai kai, tsofaffin azalamai ne su ma.
To yanzu ramo gayya suke musu.
Sun zalunci Banu Isra'ila fiye da inda baka tunani. Palestine.
To.
Eh mana, sun zalunci Banu Isra'ila sosai.
A tarihin su zamu
A tarihi kuma. Sannan Banu Isra'ila din bin Allah suke su kuma. Sannan Falastinawan kafirai ne.
To.
To da sun zalunci Banu Isra'ila sosai. So da sai Allah ya dinga turo da Banu Isra'ila jarumai waɗanda suka kwato su daga mamayar Falastinawa, daga zaluncin Falastinawa. Alal misali Annabi Dauda, alal misali wanda suke cewa Gideon, alal misali shi Shamunin Samson. Duk waɗannan wasu irin, ka gane, jarumai ne da suka kwato Banu Isra'ila daga zaluncin Falastinawa. To nan ina magana ne akan shi Samson, ma'ana Shamunu. Shi kamar da na faɗa, wasu da yawa malamai sun ce annabi ne a cikin Qisasul Anbiya. Kuma wato Allah ya masa wani baiwa. Shi akwai wata ta'ada, wata al'ada ta Banu Isra'ila: idan an haifi yaro, ba za a bashi duk wani abu da yake na maye ba, da duk wani abu wanda Allah baya so, kuma za a keɓe shi gefe guda tun yana yaro, tun yana jariri. Mahaifiyarsa tana ta ibada, tana koya masa ibada, kawai tashi a harkar ibada. Wannan tsarin, wannan al'ada ta Banu Isra'ila ita ake kira Nazirism. Nazirism ma'ana yaro zai tashi ya zama Nazarite, Nazirawa, kabilar Naziranci. Kawai an keɓe shi ne saboda ibada. To wannan aka yi masa yana yaro. To da da ya girma sai zama bawan Allah. Kaga da ɗan kabilar a Dan ne, sai zama bawan Allah.
Zan bawan Allah. To bai da Allah ya masa shine idan da gashi ɗaya a kansa, gashi guda ɗaya, to ko rundunar mutane nawa ce ba ta iya nasara a kansa ba.
Inda da gashi.
In dai da gashi a kansa. Idan kuka iya nasara a kansa, to babu gashi a kansa ko ɗaya. Amma dai gashi guda ɗaya yayi tsiro a kansa, ko ku nawa ne, ko ku 100,000 nawa ne, ko ku miliyan nawa ne, Shamunu zai gama da ku. Ƙarfinsa yana jikin gashinsa. To shi ɗin a gurguje akwai tarihinsa a cikin Attaura. Ya je ya yi faɗa da Falasɗinawa, ka gane ko? Sun kama shi daga ƙarshe saboda wani abu da ya faru, suka ce an yaudare shi, wata mata ta yaudare shi da Laila, har aka Falasɗina suka ciccire masa idaniya. Kuma daga ƙarshe aka zo aka ɗaure shi wajen a kawo shi ya yi wasa a wani fili da wani bene da ya je ya riƙe filolin benen, ma'ana a dirkokin benen kenan, ya riƙe da hannunsa. Sannan gashinsa ya daɗa dawowa, sai ya ja da ƙarfi, sai da halaka dubban Falasɗinawa gaba ɗaya. Ma'ana da ya riƙe duk sai aka rusau gaba ɗayansu suka mutu. To abinda Isra'ila take nufi da Samson option shine ta tara wasu makamai na nukiliya, ba waɗancan guda 90 ba fa, a nan wasu makamai na nukiliya na musamman ta aji a ƙarƙashin wannan Samson option. Ma'ana yadda ya riƙe wannan bene duk aka mutu da dubban Falasɗina, aka iru sau gaba ɗaya, aka mutu gaba ɗaya, mutuwar yawa kaka. To haka su ma suka tanadi wannan Samson option, makamin nukiliya wanda in suka ji wuya su ma za su yi uwa da wabi, kowa a Gabas ta Tsakiya zai mutu, kowa za su harba, duk Gabas ta Tsakiya ta tashi.
Idan aka takura.
In aka takura suka rasa yadda za su, suna da wannan Samson option. Kamar yadda ya rungumi wannan gine-gine aka yi ruso gaba ɗaya aka mutu, to haka za su yi Gabas ta Tsakiya da wannan Samson option ɗin da makamin nukiliya, duk Gabas ta Tsakiya ta tashi.
To shine Shine zaɓin da su ma suka
Shine haɗarin Isra'ila. Eh, shine haɗarin su. To ban sani ba ko su ma Iran suna yin Khaibar option, ban sani ba.
Shi kuma Khaibar.
Amma dai Eh, amma dai Iran a Isra'ila ta yi wannan tsarin, in suka ji wuya suka rasa da za su yi, duk Gabas ta Tsakiya za ta tashi.
To su kuma wanne ne Khaibar ɗin?
Khaibar su kasan ai a Iran kullum suna kula da yaƙin Khaibar, inda Sayyidina Ali ya yi jarumta. Saboda aqida su irin ta shi a, ka gane ko?
Khaibar, Khaibar.
Saboda haka Khaibar, saboda haka duk wani abu makami babba za su ce masa Khaibar, ka gane ko? Saboda a yaƙin Khaibar Sayyidina Ali shine komanda, kuma ya jarumta da ba a taɓa nunawa ba, ka gane? Kuma Yahudawa yawa akan Yahudawan Banu Nazir aka yaƙin, kuma Yahudawan ya kace kace da su, ka gane? To shine su ma wata su iya samar da Khaibar option ko kuma something like that irin wannan. Amma dai Isra'ila suna da Samson option, kuma yana da mugun haɗari kamar yadda Rasha.